To motsa ne da wannan, amma akwai ta'aliki abu kalma ɗaya nake so ko guda ɗaya ko biyu. Ɗaya da ya ce annabi yana hana mu halin faɗa wuta, abin kulawa ne. Dukkaninmu faɗa wuta ne. Shi ne wanda Bahaushe yake kira sa majiɓari. Sunan faɗa wuta kenan da Hausa, majiɓari. Eh, majiɓari. To halinsa ne da mu. An kunna wuta zai ta ƙoƙari ya shiga, yana shiga zai toye gaba ɗaya. To annabi sai ya san duk wuta za mu, yana ta kaɗe mu mun ƙi. Duk wannan abin da muke so muke mu tafi wuta. Shi kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, kare mu yake, kare mu yake. To sai mun bi shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan darajar da ya faɗa wanda yake da ita, duk wanda ya isa a lahira da kiyama ya gaza, amma shi kaɗai ne ya iya isa, ya isa ya je fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. In yayi sujada sai Allah ce irfara a saka, yau ba ganin girma na na sa'i ba, kai nake so a ga girman ka. Irfara a saka salatu uda wa shafa'atu shaffa, ka doki abin da ke so za a baka, nemi ceto. Shehu Gibrima Zulma Arifi a cikin Mawafihu ya ce ran nan ko kafirai ya ce Allah ya fiye musu sassi alaihi sai ya yi. To abin da ake tsoro a nan da na ce zan tsaye da mu. Kun ga wannan bawan Allah mai tarin albarka, babu abin da mai hankali yake so illa isa ya kauce wa haɗarin a kore shi a raba shi da shi. Wagairahum, kiɗanka na jiyo ba ta su ake ba. Duba Alƙali Iyad wanda ya ashafa, kaga irin aikin da yi a duniya ba taɓa samun wanda yi ba kafin shi. Yana kuka ce da an samu wani, da na samu hanya, ko tun da aka ce ne ko ba da zan fita ba gurin Allah sai na yi. Amma a hau da ni kan dutse Kilimanjaro a jeho ni ya fi sauƙi. Amma duk da yi wannan ya gama, da ya zo ƙarshe roƙon Allah yake guda ɗaya. Tsoro yake duk da wannan, ya ce in ƙiyama ta yana jin tsoron za a iya kore shi a raba shi da Annabi alaihi salam. Haka ya ce wata ja'aluna mimman la yuzadu idza zida al-mubaddalu an haudi. Haka ya roƙi Ubangiji subhanahu ta'ala, ya har na bihi juhunana, mun hana idan mu bacci saboda shi, wasu amala fihi khawatirana, mun yi amfani da hankali da basira lihimayatina karima irdihi, dan mu kare girman mutuncinsa. Saboda haka na roƙonka an tamiya aradana an narikal muqada, ka kare mutuncinmu da wutan nan taka rurariya. Wata ja'aluna mimman la yuzadu idza zudal mubaddilu an haudi. To ga wannan yana jin tsoron a kore shi, to ina mu kowa gaba gadi kawai yake wa Annabi bai san darajarsa ba. Saboda haka sai mun hau kan siddi, mu dawo kan hanya, mu san wa Allah ya ba mu. Allah ya yi mana alfarma da ya ba mu Annabi alaihi salam. Bai kamata mu tozalta wannan alfarmar ba. Akwai alfarma mai yawa. Shine annabin da kura za ta take taya shi kira, ta ce wane tafi ka je ka samu albarka. Ce dabbobi na ce je kana tsare maka, kura ta tsare, ga awaki ba ta ci ba, saboda ta kira ta nuna maka alherin da yake cikin kiransa, sai ka je ka bi shi. Kowa ya karanta ya gani. Ya tafin ya je datar da babin ta taɓa, ya yanka guda ya bata kyauta. Wani yana can yana ta kiwo, kura ta ce kai kana zaune kana fama da ɗawainiya da dabbobi, ga Muhammadu sallallahu alaihi suna jihadi, an buɗe ƙofofin aljanna, duk 'yan matan aljanna suna kallon yaƙi. Tafi ka je ka rabauta. Ce dabbobi na ce na kiyaye maka. Ya tafi ije tara kwana yaƙin kura a dawa. To annabin da yake da wannan shine Allah ya ba mu shi a sadaka, kuma kowa ya abin da ya zo da shi ko ya bari ya sauka har kasan zuciyarsa. Shi ko Ubangiji baya kara, in kiyama ta tashi wallahi wanda duk ya saba masa ran nan zai ga bacin rai, datse shi zai, ba ruwansa. Kuma shi ne wanda zai shi alfarmar, shi da kansa zai ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan, kan ƙara ganin su. To mu shiga siddi akan wannan. Allah ya kiyaye mu faɗa wannan bakin kwazazzabo, Allah ya sa mu farka daga baccin ƙasar da muke. Kuma Allah da ya wannan kasida Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tarfa mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya sa mu cikin masoya na gaskiya. Allah soyayyar mu ta zama irin ta sahabbai ba irin ta kafirai ba. Domin kafirai sun so Annabi alaihi salam, amma suna son sa amma ba sa son abin da ya zo da shi. Sahabbai kuma suna son sa, suna son abin da ya zo da shi. Ko a yau wanda dai sai yana son Annabi alaihi salam, aka ce ga abin da ya zo da shi ya ki, to ya shiga wancan sahun, baya cikin wannan. Kuma Ubangiji hukuncin da ya wa'ancan shi zai masa. To Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.